فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Laraba wanda daidai da yammacin 7 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 23 ga watan Mai shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 261 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan makaranta tamu ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da ke number 4 Madarka Road a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da malamin mu Sheikh Abu Abdurrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah madaukakin sarki ka kai haske kabarinsu, Allah ka yafe musu kusakuransu, ka ɗaukaki darajojinsu duniya da lahira. A jiya idan ba mu manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 14 a suratul Nisa. A yanzu za mu tashi kan aya ta 15, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Allah ya ce, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum, waɗannan waɗanda suke aikata alfahsha daga cikin matayenku. Allah ya ce, fastashhidu alaihin, to ku kafa musu shaida, shaidu guda huɗu, arba'atan, wato shaidu waɗanda suke daga cikin hukumar har sai mutuwa ta ɗauke su, aw yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu hanyar da za ta zame musu mafita game da alfahsha da suka aikata.
Sarki da ya ce wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum. Allati ismul mawsul ne wanda yake wato asalin na jam'i ne na mata, mufradin shi ne allati, jam'in shi shi ne allati ko allati. Allah madaukakin sarki ya ce wallati ya'tina al-fahishata, waɗannan waɗanda suke aikata alfahsha. Malamai suka ce alfahsha a nan ita ce azzina, wato matayen da ya zan suna aikata zina, min nisa'ikum, daga cikin matayen ku musulmi. Dan wannan zamirin na min nisa'ikum ana magana ne da ku musulmi, ana banda matayen da ya zan ba na musulmi ba. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan mataye da suke aikata zina daga cikin matan ku musulmi, wato matayenku na aure ko kuma ‘ya'yanku mata. Allah sai ce fastashhidu alaihinna, lallai ku nemi kafa shaida akan su waɗannan mata game da zina da suka aikata. Ku nemi shaida da za ta shaida cewa sun yi zina. In kun tashi kafa shaidar, za ku kafa shaida ne arba'atan minkum, wato shaidun mazaje huɗu daga cikin ku. Mu dubi lafazin arba'atan, lafazi ne na adadi wanda yake mu'annas, wato adadi ne na mace, wanda suka ce bisa ga ka'ida idan adadi ya zama na mace to al-ma'dud din shi zai zama muzakkar. Idan kana al-adadu mu'annas fal ma'dud yakunu muzakkar. Ma'ana da Allah madaukakin sarki ya ce ku kafa waɗannan mata shaida akan zina da suke aikatawa, ku kafa arba'atan minkum, wato shaidun mazaje huɗu daga cikin ku. Sai ya zama lafazin arba'atan yana nufin shaidu huɗu, kuma shaidun su zama maza. Ina fata mun fahimta. Sannan da ya ce minkum, ma'ana daga cikin ku musulmi, daga cikin ku musulmi. Daga nan muna iya fahimtar manyan sharuɗa guda huɗu na a kafa shaida cewa wacce ta yi zina. Sharaɗi na farko, adadin ya zama huɗu, sannan waɗanda za a lissafa su zama huɗu da za su ba da shaida sai in sun zama mazaje, wato zukurun duna ina, wato sai in sun zama maza. Saboda za mu zo mu cewa malamai sun haɗu akan cewa ba a karɓar shaidar mata game da abin da ya shafi zartar da hudud da qisas. Ina fata mun fahimta. Lallai ne sai in ya san adadin waɗanda za su ba da shaida akan cewa wance ta yi zina, zinar da za a tsaye mata da haddi, lallai ne adadin ya zama huɗu, kuma su ɗin su zama mazaje. Mun fahimci arba'atan ɗin su zama huɗu, hudun su zama mazaje. To sa'an nan da ya ce minkum, ana fahimtar sharuɗa guda biyu, cikamakin na uku da na huɗu. Sharaɗi na uku shi ne sai in ya zan su mazajen su zama daga cikin ku ne ku musulmi. Wannan ake fahimtar sharaɗin a karɓi shaida a zartar da ita, musamman game da abin da ya shafi hudud, wato iyaka ta Allah, ko abin da ya shafi kisasi, sai in ya zan waɗanda suka ba da shaidar maza ne, mazan su, sannan su zama daga cikin kusuwa da suwa Allah Maɗaukakin sarki yake da musulmi. Malamai sai suka ce wannan shi ne cikamaki, wato sharaɗi na huɗu shi ne ya zama waɗannan shaidu su zama adilai udu, don wanda ba musulmi ba ba adili ba. Ina fata da kuma fahimta. Daga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum, waɗannan waɗanda suke aikata alfahsha, wato zina, daga cikin matayenku, matanku na aure ko ƴaƴanku ƴan mata. Allah ya ce fastashhidu alaihim, ku nemi kafa shaida kan wannan zina da kuka ga suna yi, ku nemi kafa shaidar arba'atan minkum, Wato mazaje huɗu adilai musulmi maza daga cikin ku musulmi. Allah maɗaukakin sarki sai ya sanya shaidar, wato asalin shaida cewa wane ya yi zina, Allah maɗaukakin sarki sai ya sanya shaidar ta zama mai wato asalin nauyi. Shaida ce wacce take mughalla, tana da tsanani ƙwarai da gaske. Ma'ana duk sa'ad da kai da awar wane ya yi zina ko wacce ta yi zina, to shaidar da ake da buƙatar ka kawo shaida ce wacce take mai tsanani. Tsananin hikimar haka shi ne don a suturta wa bayan Allah, don ya zama sutura da rufin asiri a gare su. Sannan Allah ya sanya shaidun su zama adilai, su zama huɗu. Wannan hukunci ne tabbatacce da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki a cikin duk wata shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa saukarwa wani daga cikin annabawa. Na fata mun fahimta. Istashidu alaihinna arba'atan minkum, ku nemi kafa shaida akan waɗannan mata da kuka gansu suna zina, ku kafa shaidar arba'atan minkum, mazaje huɗu daga cikin ku musulmi. Allah ya ce fa in shahidu, idan su waɗannan shaidu suka tabbatar da cewa wance sun ganta tana zina, sun ga wane da wance suna zina, zina hakikatan, suka tabbatar, shi ne fa in shahidu, suka gani da idanunsu ba labari ba. Sannan shaidu hudun kowanne daga cikinsu ya ga azzakarin wani a farjin wanci da aka ce an gansu suna zina. Wannan shi ne fa'in shahidu. Ina fata an fahimta. Ba wai an ga sun shiga ɗaki sun kulle ba, ba wai an ga wani akan wanci tsirara babu tufafi ba, ba wai an ga wani da wance sun tafi a mota ba. A'a, shaidu hudun kowanne daga cikinsu ya shaida cewa ya ga azzakarin wani a farjin wanci. Wannan ma ya faɗi haka, wancan ma ya faɗi haka, dukkansu shaidun guda huɗu su tabbatar. Da uku za su tabbatar.